Masu kallo, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da wato sake kasancewa a cikin wannan shiri na musamman wanda tuni sanarwa ta gabata. Wato shirin zai mayar da hankali akan al'amuran da suka shafi wato hauhawar wato farashin kuɗaɗen ƙasa da kuma faduwar darajar naira. A gefe guda kuma shirin zai kalli batu na durƙushewar tattalin arziki musamman a Najeriya, wato yadda ake ci gaba da fuskantar hauhawar kayan masarufi wanda ake ci gaba da kokawa ga 'yan ƙasar. Muna tare da ƙwararre masanin tattalin arziki, wato Alhaji Muhammad Bello Sani, wanda ba baƙo ba ne, ya saba kasancewa a cikin shirye-shiryen da muke kawowa. A wannan lokaci zai yi sallama a gare ku. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullah. Al'amari ne wanda kowa ya sani, ba sai an ta maimaita matsala ba. Faduwar darajar naira, hauhawar kuɗin ƙasashen ƙetare. Wai ina matsalar take? Mu fara kallon matsalar kafin mu kai ga hanyoyin da za a bi domin warwarewa.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, Malam Abubakar, da farko dai da wannan yanayi da ƙasa take ciki sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Because duk wani mai hasashen tattalin arziki zai nuna maka abin da ya faru a wata hudun nan a Najeriya, ko in ce daga January zuwa yanzu, duk ƙididdiga da hasashe ko bisa al'ada abubuwa ne da za su ya kamata su faru a shekara 50 masu zuwa.
Ba a yanzu ba.
A duk lalacewar ya kamata su a shekara 50 masu zuwa. Saboda kaga 1984 83 ana siyan dala ɗaya silai 5, in ka ba da naira 540 dala 1000 za a baka. A bara dala ɗaya sai ta kai 500. To kaga cycle in ka haɗa shekara 40, to a wata 3 zuwa 4 dalar ka 530 ce, 600. A yau dala ɗaya ta kai har naira 2000 ma, a jiya aka yi closing. To wannan abu ne wanda hankali, tunani, ƙididdiga ba za ta taɓa kawo shi ba. Kuma magana ta gaskiya, tattalin arzikin ma ba zai ɗauka ba, speculation ne kawai ake tafiya a kai. To amma akwai matsaloli wayanda suke fundamental problem, ko in ce matsaloli na asas, ko in ce matsaloli na ginshiki, wanda dole ne sai an koma an dube su. In ba haka ba, to fa ba a fara ba.
A yanzu ma?
Ƙwarai ma kuwa.
To.
In ba a koma an yi gyara ba, billahi lazi wannan labari ake, ba a fama shigo ta ba. Kuma kai ka san mai ƙasa mai miliyan 200, duk fitarka, duk irin iya neman bizarka, ba za fa a ba wa mutum miliyan 20 biza daga ƙasar ka su bar ƙasar ba. Because duk wannan matsin da ake ciki, hukumomin shige da fice na ƙasashen duniya suna duba, suna ƙara ankara da a ƙara matse damammakin 'yan ƙasar ka fita, because sun san me kake ciki. Kamar yanzu misali ne, ɗan Yemen ka bashi biza, ka tabbatar ya shiga wacce ƙasar ba zai dawo ba. Ko ɗan Syria ko ɗan Sudan. Saboda me? Suna duba matsayin ƙasar ka tukun da wadata ka kafin su yadda ka shigo musu. To duk yanzu hukumomin embassy ƙara tightening ɗin belt suke a kanmu. To idan ba a tashi an yi da gaske ba, an cire son zuciya, an duba Allah, an tafi a reality, wallahi Malam Abubakar, tukuna.
To.
Tukuna. Muna fata wannan hira za su ji ta, za su dube ta, because ba abu ne kawai da za a je makaranta muka karanto ba, abu ne da muke ciki muka faɗe shi based on experience. Aƙalla dai mutum ya je ƙasa sama da 50 ko 70, ina tabbatarwa ko yawon iskanci yake zaka ce a wannan tsaya zan koyi iskancin nan da yake yi. Ballantana siya zai yi, isiyar, ya ɗauka daga nan ya kai can. Kuma yana ɓari ne na da ya shafi tattalin arziki, ya yi aikin banki, ya yi aiki da kamfani wanda yake fidda ƙasashe kaya ƙasashen waje, ya shiga kasuwa ta commodity merchant tun daga ƙasa ya fara, ya yi noma, ya yi kiwo. Ina ga mun kai matsayin daidai gwargwado, muna da experience ɗin da za a saurare mu.
Sosai.
Yawwa. Na farko, Najeriya fa a gane.
Matsin da aka shiga, ba wai abincin ne ya an samu shortage ɗinsa ba ne.
Ba ƙarancinsa aka samu ba.
Ba ƙarancinsa aka yi ba.
Akwai wadatarsa.
Confidence ne. Yanzu kana da kuɗi za ka iya siya, ba za ka yi duba akan komai ba, ko biliyan nawa kake da ita za ka kashe ta a Kano a kayan abinci, inda za ka iya biyan farashi. Because in tirela 500 ka yi, wallahi za ka cika ta a kasuwa ɗaya. To mutane ba su da confidence ne akan nairar. Idan sun siyar, in sun koma ciko za su yi. To kaga kasuwanci ne ya ɗauko lalacewa, ya mace gaba ɗaya.
Tunda yau kila ka je ka sai abu ₦10, amma ka sayar da shi ₦12, ka je ka siyo naira goma sha biyar.
To, in ka saida Wani statistics da KPMG ta bani na yi mata shekaran jiya, na shiga shago uku a Abuja, irin abin da ake cewa random stock assessment sunansa. Za ka ga duk supermarket ɗin da ka shiga, idan suna aje buhu 50 na shinkafa, za ka ga yanzu da kyar suke aje 20. In ka shiga kanta, in biskit kaza suke aje, za ka ga kayan su yayi ƙasa gradually. Wasu ma har sun rufe, ba sa fara siyarwa sai an gaya musu farashin komai a head office, an turo musu an ce level ya canza by 30% ko me za ka siya, sannan suke buɗewa su fara siyarwa. So wannan ya nuna maka ba mu da confidence akan kuɗin ƙasar mu. Dalilai kuma na mismanagement, corruption, rashin statistics ma a san me za a yi in an zo planning, da rashin kishin ƙasa daga wajen shugabanninmu da mu 'yan ƙasar gaba ɗaya. Because patronage, duk ƙasa in aka ce ga kayan ƙasar, duk ƙasa mai hankali na ƙasar ta take fara ɗauka ta siya. Amma ɗan Najeriya in ka ce wannan ɗan Najeriya ne, sai fara neman wanda ba ɗan Najeriya ɗin ba. So wannan culture ɗin sai an zo an yi building ɗinta tun daga firamare. Sanda ina gina gidana, na je Turkiya, zan sayi wayar wuta. Sai na ce wayar wuta nake so ina gini. Sai aka ce daga ina? Najeriya. Turkin ya ce koma ka sai ta ƙasar ku, ita ce ta ɗaya a duniya, ta fi kowace kyau. Wannan in ta spark duk sai ka canza wayar gidanka, amma ta ku iya wurin za a yanke a ɗora. A Turkiya na san wannan lissafin. Saboda haka
Wato akwai kayan masu inganci, amma ba mu ma yarda da kanmu ba.
Ba mu yadda da kanmu ba. So dole makarantunmu akwai ayyuka da za su yi na gyaran patronization a hannun yaran, a cusa musu san ƙasar, su san akwai abubuwa da yawa ɗan Najeriya ya fi kyau. Wanda idan yanzu cost of production ɗinsa wannan yayi a ₦10 a guda 100, in aka zo ana nema zai koma 200, 300, farashin zai ƙara yin ƙasa. To yanzu in ka duba crisis ɗin, abin da manufacturers suke ciki, cost of energy, market, raw material, dukan ya musu yawa. A yau kana siyan diesel ₦1,416. Lokacin da na fara operating ɗin rice mill ɗina, diesel ₦1,154 na fara siyan sa.
₦150.
Zan samu wuta kusan awa 15 a kamfani na. Wallahi a wata bai fi biya maka 1,200,000 ba. A yanzu a wata sai a kama maka bill miliyan 6, miliyan 7. Lokacin da na fara siyan ton ɗin shinkafa, naira 120,000 ton ɗaya. A yau ita ce ₦680,000 in ka samu.
Babu ma.
In ka samu, domin babu ita, kowa ya ɓoye ta. Sanda na fara, buhun nan gaba ɗaya da zan zuba da kala ɗin da komai a farantin ɗinsa, buhun naira ɗari da kuɗi ne ya tashi. A yau buhu ɗaya yana tasa maka kusan ₦2,000, 1,500, in ya danganta da kalar da buhun yake ciki, laminated. Sanda na fara, daga Kamba za a kawo maka shinkafa har Kano, kuɗin mota, ɗan mota in ya zo zai ce ba nan ya biya kuɗin mota, abinda za ka ba shi 280,000. A yau a ɗauko maka shinkafa mai cin ton 40 daga Kamba ta shigo maka Kano, kana ₦3,200,000 za ka biya kuɗin mota.
Miliyan uku da wani
Daga nan har Legas zan zuba buhu 600, 800 a ₦300,000. A yanzu kana kira mun ₦4,500,000. Wannan fa duk fa mai siyan fa kan shinkafa zai ta biya.
Akan wanda yake siya.
₦13,000 nake sai da shinkafa. A yanzu shinkafa a kamfani lafiya lafiya 67,000 ce. Wannan wai ba wani ne yake karanta, abin da nake yi ne nake fassara maka. Ta za ce babu matsala? To daga cikin wayannan matsalolin da kuma abubuwan da za a yi domin a haifar da su, na farko dai gwamnati in tana so naira ta samu
A warware su.
Daraja.
Daraja. Dole sai ta yi waɗannan abubuwan da zan lissafa maka su.
To, waɗanne ne?
Yawwa, na farko, idan kaga abu ya karanci, yana tsada, to babu shi ne. Dalar nan supply babu, ba ta shigowa, to sai an yi reinstatement na Bureau de Change. Duk sati a riƙa ba su, kuma a cikin naira ake so su kawo. Dole ka siyar sau biyu ko sau uku, market din za ta zama stable, rate ɗinka ya zauna. Dole dama gwamnati ta ba su license, ta ba su regulation, suna bi, suna kawo report. Report ɗin da za a yi a ce ai ba sa yi daidai, ba daidai ba, doka ta yi aiki a kansu. Sannan kuma dama a inda aka ce su ba da aikin nan waje uku ne, ko dai harkar lokacin da ɗan yana da timetable ɗinsa a hannu.
Na dukkanin lokacin da ake samu.
Ko ina ya san inda suke girbi, kuma yana da data an samu ruwa ko ba a samu ruwa ba.
To, sun ma fi 'yan ƙasar ma bibiya da sanin me ake ciki.
Sun fi mu. Kuma mutumin nan da Allah bai zo Najeriya ba, a Dubai muka haɗu da shi. Na ce ba za ni Canada ba, ta min nisa. Ya ce ga nan mu haɗu. Muka haɗu a Dubai, Mr. Majidi ya riƙa bani analysis kayan Najeriya, lokacin da kaza yake fitowa da lokacin kaza yake fitowa, bana sun samu ruwa mai kyau na gani, kuma bai zo Afirka ba.
Ba ma yana.
Baya Afirka.
Kuma 'yan ƙasar da shugabanni ba a san halin da ake ciki ba.
Ina aka ba a san wannan abun ba. Kuma ya sani bana kun yi samu bumper harvest ko an samu shortage, ya sani. Mr. Majidi a World Trade Center na zauna da shi a Dubai. Duk ya bani abubuwa, ya san sanda riɗi dan Benue yake fitowa, san da gyaɗa yar zaki biyan take fitowa, duk suna da shi a kalandar sai riƙa karanta mu. To kaga dole gwamnati ta fito da immigration a kwaɗayi, a fidda son zuciya. Duk wanda ya shigo Najeriya a fara duba higama ka mecece, temporary working permit ce ko ta expatriate ce ko ta mecece, a duba ta tukun. Because in ba haka ba, suna da bourgeois, suna da multinational company, sun san sanda kayan gona ka yake fitowa, za su siye maka kayan gona duk su zuba a suto. Wata 2 ne, wata 3 za su yi jira su haifar maka da su fito su sa farashin yadda suke so.
Su ma suna ba da gudunmawa kenan.
Sosai ma kuwa. Wannan practical experience nake faɗa, ba karatun jami'a ba ne, ba karatun polytechnic ba ne. In ana so sai an yi checkmating din yadda ake ba su visa in sun shigo Najeriya, kuma a wajen aikin da suke a nan suke, a kuma duba Allah in a nan suke a yi sa a tabbatar, in ba a nan suke ba a ɗau doka ta yi aiki a kansu. Ɗaya kenan ko biyu kenan ko in ce na uku. Formalization of virtual forex company da crypto.
Su ne masu crypto da waɗanda suke
Yawwa, reinstatement na Bureau de Change. Kana ji na ko?
Na'am.
To bari mu taho na gaba. Sai kuma payment na outstanding forex transaction da ake bin CBN. In ana so dala ta dawo yadda take, mutuncin ƙasar i dawo, naira ta yi daraja, akwai basic transaction da ake bin Najeriya a dala wanda ba bashi ba ne amma ta mai da shi kamar bashi, kamar LC, irrevocable letter of credit. Na baka kuɗi, ka ɗebi kuɗi na a naira, ka tura wa kamfanin da zai bani kaya, sai kai wata 3, wata 4 ba a tura mar ba. Shi ma wannan yana ja na ƙasa, because kamfanin zai tafi waje ne black market ya nemi wannan kuɗi ya yi. Kai ka to black market, wannan ya to black market, sai farashin sai ya sama. Ta tabbata ta biya wannan duk wani outstanding LC, irrevocable letter of credit, a biya su, because rashin yinsa suna zuwa su ci bashi ne, da sun ci bashi kuma za su ɗora akan manufacturing services ɗinsu. Sai airline, kuɗaɗen airline da aka riƙe yana haifar da matsala, saboda idan ka riƙe musu kuɗi za su je wata ƙasar su ci bashi. Suna cin bashi za su zo cikin gida, duk tiket ɗin da ɗan Najeriya isiya kuma za su ɗora masa wannan kuɗin bashin. Shi yasa Ka in kana yanka tiket kullum rate ɗin daban, ɗan Najeriya ne yake biyan wannan kuɗin.
Shi zai biya.
So da za su je international company kamar Biblos Bank, kamar HSBC, kamar Chase Manhattan, sai su ɗau bashi. Sai ya ce to ai cash back ne, meye kuɗin ku? A ai muna da kuɗi a Najeriya in trap. To su kuma duk wani ticket da zaka siya subsequent sai sun ɗora maka wannan kuɗin. Ka gane? Kaga ticket kullum zai ta hawar hawan farashi.
Amma da an biya su zaka ga sun saki fare mai kyau, mai arha, kuma za a samu sauƙi.
Na'am.
Kana ji na ko?
Na'am.
Sai effective management of public funds, the rationalization of various ministries and agencies. Magana ta gaskiya, a fito a gaya ma al'umma, maintaining ɗin two chamber ba zai yiwu a wannan economy ɗin da muke tafiya ba. Ga ka da Senate, ga ka da reps, ga advisors, ga DG DG na abubuwa, a zo a yi trimming, a yi rationalizing ɗin wasu masana'antun. Misali, yanzu idan ka ɗauka abin da nake magana, effective and efficient management of public funds stroke rationalization of various ministry and agencies, idan ka ɗauki da Senate da reps mutum 460 ne ko?
Ma'aikatu misali, na'am.
To budget ɗinsu 125 billion.
Billion.
Yes. Idan ka ɗauki ragowar 'yan Najeriya 200 million ko? To budget ɗinmu a health is only 48 billion. Correlation ɗin ma ya isa ma a haɗa abin mutum 400 da wani abu, 125 billion.
Nan kuma ana magana mutum miliyan 200 da wani abu.
Nan kuma mutum miliyan 200 health, wanda shine aulawiyat ko the most important.
Ƙwarai.
Shi health ɗin ka ba shi 48 billion. Yaya correlation ɗin yake?
Akwai tazara.
Alhamdulillah. Mutum ɗaya ka ɗauki naira miliyan 250 ka bashi ya sayi mota, a yi approving. Local government ɗin da ya baro, shi ya sani tsakani da Allah ba ta da lafiyayyar ambulance ɗin da in an yi rasuwa ma za ta kai wa mutum gawa gidansa.
Sai ya je ya nemo tasi ya biya.
Sai ya nemo tasi, mamaci kaga an sa shi a markwaɗa a dai samu a kai shi gida. An yi adalci a nan? Bayan wannan, inda aka ajiye za a haƙa ramin da za su aje motocin nan, miliyan 200, 250 biliyan za a ajiye musu parking space. Duk cikinsu su dubi Allah, local government ɗin da suka baro babu inda za a yi tiyata lafiyayya 24 hours ba a ɗauke wuta ba a ɗakin tiyatar nan, in ma akwai ɗakin tiyatar nan. So to kaga wannan imbalance ɗin ba ƙaramin tashin hankali yake haifarwa ba ga ƙasa mai tasowa da kuma tattalin arziki. So in ana so, dole sai an komo an yi samar da wannan abin, an ji tsoron Allah an yi shi.
Na'am.
Sannan na gaba akwai abin da muke cewa review of agricultural policy. Alhaji Abubakar, ina da kamfanin shinkafa, na sai shinkafa wajen tirela 100 da wani abu a ƙasar Togo. Amma na gaya maka yadda na sai shinkafan nan, siminti na shigar na sayar na siyo shinkafa. Amma da na zo fito da ita za ta taho Najeriya, sai suka ce ba za ta fito ba. Sai me? Sai an yi girbi sun ga abinci ya ishe su za ta fita, in bai ishe su ba in siyar a can, sun yadda.
Ba za ka fitar da ita ba.
Ba zan fitar da ita daga ƙasar su.
Kaga suna kula da haƙƙin mutanen da suke shugabanta ko jagoranta.
Na'am, ka san naira ka ta mutu, amma kai ka ce ECOWAS ne, ka buɗe maƙotanka suna kwashe abincinka suna fita da shi. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Doka ta zo ta yi aiki. Duk shekara ana reviewing ɗin agricultural policy, amma banda Najeriya. Kowace ƙasa za ta duba fari aka samu, to a dokokin agricultural policy me za a gyara, me za a cire, me za a sanya. Malam Bakar, daidai da harvesting gonarka ce, na je Togo na gani.
Na'am.
Harvesting baka yi sai an baka certificate for harvesting. Sai an zo an ɗebi gonar, an gwada irin, an ga ya isa ka yi girbi ko bai isa ba, sai a baka certificate. Akwai ɗan sanda kuma zai zo ya ce ina harvesting certificate ɗinka, sai ka gaya man lamba, yana da wani ɗan waya a hannu. In ya buga ya tabbatar da genuinity ɗinsa, zai ce happy harvesting, sai ya tafi da ɗan babur ɗinsa.
Eh, wanda zai duba.
Amma a Najeriya ne mutum shinkafarsa bata nuna ba zai maza maza ya ji ta yi tsada, iyan ko ta ikawo mai kamfani yi asara, ya haifar da yunwa. Ba zai bari ta yi ba, ko ya zuba mata wani chemical ta yellow. To kaga duk wannan fa dokoki ne fa da suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke contribute.
Na'am.
Agricultural policy da review da muke kira a yi,
Eh.
ɗan China ko ɗan India ko ɗan wace ƙasa babu yadda za a iya zo ƙasar ka fa ya fara saya maka kayan gona directly from the farmers. In some areas ma su suke financing, suna ana kiransa Farmers Advancement Program. Su za su ba manomin iri, su za su ba shi abinci, su za su ba shi falle, part payment kafin ma kayan izo.
Na'am.
So kana zuwa kana ganin gona ta yi kyau, ka zata ƙasar ka ce, already sun zuba a cikin rumbu, ba na ƙasar ka ba ne. So ka bari turawa sun shigo cikin tattalin arzikinka, Sun maka kaka gida, sun fi ƙarfi.
Suna amfana.
Su to ne za su yi su aje abu, da sun ji ya ƙara kuɗi kawai su da shi cikin kasuwa.
Shine wannan duk tsadar kayan abincin da ake ta fama mutane suke ta
Shi ne babbar matsalar mu. Wannan ni ina gaya maka ne by experience. Alhamdulillah, ba fariya nake maka ba, ina da shekara 25 experience a commodity merchant. I am the member, Chartered Institute of Brokers Association of Nigeria. Ina da shi, zan ina gaya maka ne. So ba zai yiwu ka samar da zaman lafiya ba, dole sai ka yi review ɗin agricultural policy ɗinka.
Na'am.
Ka bar Turawa suna shiga gonakinka, ka bar Turawa suna da ta'ammali da manomanka, ka bar Turawa sun fara gina warehouse a garuruwanka. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sannan ina kira da gwamnati na Arewa su samar da tsari na gina warehouse kamar wanda Allah ya saka da alheri Babangida ya yi, Strategic Grain Reserve Center.
Na'am.
In ta gina reserve center ɗin, ta kirawo finance company su yi managing.
Na'am.
Ya kasance kowace local government za ta samar da abincin da za ta ci a shekara 3 ko da ba ta yi noma ba. Wannan tsari shi Isra'ila ta yi a Jordan, shi Isra'ila ta yi wa 'yan Toki.
Na'am.
Kowace local government an duba amfanin da Allah, albarkatun da Allah ya musu, an yi reserve, grain reserve center a wurin. Yanzu akwai wani gari ana ce mishi Konya, suna da abincin da za su ci na shekara 10 ko da ba su yi noman komai ba a cikin Turkiya. Yanzu ka zo ka ce min Kura a samu babban warehouse mai cin kamar 200, ko a ce ka samu 2 million metric tons na shinkafa sun ajiye, reserve ne wannan, ba za a fito da ita ba sai a irin wannan yanayin.
Shekara 10.
Yanzu a ce kowace local government ta yi tons, ta yi maka rumbu, silos wanda zai ajiye 200,000 metric tons of grain. A Kano kana da 44 local government, in kai multiplying 200 metric tons of grain, kana da how many millions grains? Ne su kayan da aka jaiz biya kuɗin ajiya, ran sai a ji kuɗi a ba. Tashin hankalin da ake ciki a sai ya tsarin da ake na a ajiye masa hatsinsa, a bashi abin da yake da buƙata, zuwa yanzu a ƙara saidawa, a biya abin da aka biya da yarjejeniyar da aka yi da shi na fallan da kuɗin ajiya, manoma za su zama masu kuɗi. To amma yanzu manoma wahala kuɗi wahala suke wa foreigners. Ka sai da buhun gero 22,000, 24,000 a kaka, kakar bata motsa ko ina ba, yanzu ya tafi 76,000. Ina mafita? Ka sai da buhun wake 40,000, 38,000, kakar bata motsa ko ina ba, yau wake yana naira 115,000. To kaga kowace local government, ko sun ƙi ko sun so, noma yanzu business ne. Su zo su gina warehouse.
Na'am.
Manomi yana zaune sai dai ji alert. Wannan tsarin Najeriya ta yi shi a Abuja Commodity Exchange Commission, Ethiopia ta kwaikwaya, yanzu Ethiopia ta zauna lafiya.
Na'am.
To dole gwamnoni sai sun koma sun yi review din agricultural policy, ciki har da samar da silos a kowace ƙaramar hukuma, a ajiye abin da Allah ya albarkace ta da shi na noma a ciki.
Na'am. Na'am. To, batun da nake son na yi maka shine akwai batu na rumbu na gwamnatin tarayya wanda take da shi a jihohi da wasu ƙananan hukumomi kamar yadda suke faɗa.
Na'am. Na'am.
Su waɗannan ba za su yi aiki ba, ko kuma ba a amfani da su, ko kuma yaya abin yake, ko kuma a ƙananan hukumomi sabon tsarin don su taimaki al'ummarsu?
Wannan sabon tsari, kira muke da ƙananan hukumomi da gwamnoni, a maimakon joint account ɗin nan da za a je a yi wani titi, to ya zo wanda agajin gaggawa ne kuma ya zama dole. Abinci dai shine ɗan adam. In babu abinci babu ɗan adam. Kuma idan yunwa ta shiga ƙasa, ka daina tunanin ƙere-ƙere, ka daina tunanin ci gaba, ka daina ma tunanin abin da zai yiwu. Da farko yanzu inda hali su suspending ɗin duk wani capital project, a yi wannan abin tukun.
Duk wani aiki a dakatar da shi.
Da a dakatar, a tabbata kowace local government tana da rumbun da zai ci da ita aƙalla na wata 3 ma. Kafin nan kuma abin ya ɗora. Muna da abincin wata 3, mu koma na wata 6, mu koma na wata, mu koma shekara guda. In ka ɗauki Kura misali, an san su wajen shinkafa. Ya kasance an aje shinkafar da za ta ci da Kura ma gaba ɗaya. Manoman a siya a wurinsu, a tace, a gyara, a ajiye. Idan ka tafi kamar misali ka ce mun Doguwa, an san su da harkar wake, an san su da su dawa.
Na'am.
A ce Doguwa local government tana da wajen aje dawa aƙalla wanda zai ci da iya garin ma tukun. Investment company suna managing, in ma siyarwa ne su za su siyar. To kowace local government in suka yi wannan, in Allah ya yarda za a warware matsalolin da muke ciki. A kuma hana Turawa shiga kasuwanninmu, fitina ce. Maƙotanmu kuma dole a komo a yi review ɗin iya kayan abincin da zai fita daga cikin ƙasarmu. So da su sefa ta fi naira ƙarfi. Ko nawa ka faɗa baka za su yi su juya su kwashe abinci. Kai kuma nan ka kasa ƙara albashi, ka kasa yin komai, ka bar mutanenka da yunwa. Wannan shine karatun da za a fara to.
Na'am. To, masu kallo, kada ku manta shiri kuke kallo kai tsaye, kuma za ku iya aiko da tambayoyinku ko kuma ku kira. Lambar da za ku iya kira ita ce 08096399266. Muna tattaunawa akan batu na ko sha'anin karyewar darajar naira da kuma hauhawar darajar kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda muke tattaunawa da masani kuma ƙwararre akan ɓangare na tattalin arziki, kuma yake yin bayani akan dukkanin al'amuran da suka shafi wannan ƙasa da halin da take ciki da dalilai da suka jefa ƙasar cikin wannan hali, har ma ya ba da shawara ga halin da ko mafita ko hanyoyin da gwamnati za ta bi domin ganin an sassauta daga halin da ake ciki. To idan muka dawo ga 'yan ƙasa, ka yi magana akan wato yadda ko amfani da abubuwan da ake sarrafa ko ake samarwa ko ake ƙera a cikin ƙasa. Kuma akwai da dama kamfanoni waɗanda sun samu durƙushewa. Yanzu idan muka ɗauki kamar waɗanda suke kuka a yanzu, misali masu kamfanonin ko gonaki na noman kaji, suna ƙoƙarin rufewa saboda tashi ko hauhawar farashin kayan abincin da ba sa iya ciyar da kajinsu.
Kajin.
To idan muka kalli dukkanin irin waɗannan kamfanonin suna durƙushewa, sannan kuma in aka ce za a dawo a yi amfani da kayan gida alhali kamfanonin sun durƙushe, ko kuma sai bayan an dawo su za su yi ƙoƙarin su ga sun farfaɗo da su.
To ai abin da za ka duba, kafin kamfani ya durƙushe dole akwai matakai da ya ɗauka kafin suka nuna masa maimakon durƙushewar.
Na'am.
Kuma yayin da aka ce kamfani ya durƙushe, wancan ya durƙushe, kayan nan za su yi ƙaranci a cikin kasuwanni.
Na'am. Na'am.
Suna ƙaranci kuma farashi zai hauhawa. Su kuma kamfaninnika suna jin farashi ya hau za su dawo.
Na'am.
Saboda suna ganin yanzu ka ɗauki kaji, duk wanda i daure i sai inda ya tsaya.
Na'am.
Saboda babu kajin. An fi samun riba ma saboda kai kaɗai ne ka fara zama monopoly, kana fara ruling ɗin kasuwar with monopolistic power. Ka gane? To saboda haka ai ba durƙushewar suke ba. Na farko tsadar kayayyakin abincin nan ne.
Na'am.
Wanda idan da gwamnati ta fitar da tsari na sayan kayayyakin nan a hannun manoma ta gyara, kamfanin da yake sarrafawa zai tafi wajen gwamnati direct, ina neman dawa ko ina neman masara da zan yi wannan abincin.
Wasu lokutan ma sukan ce wai suna da masara da suke bayarwa ko su ce za su bayar, amma kuma ba ta dai isa ga manoman.
To, to kaga irin wannan dan ya durƙushe kuma ai kasuwa da ta ɗaga ya ji farashi yanzu zai dawo. Dama ai da durƙushewar da ya ga baya samun riba ne. To ita ka lura da kasuwa ana pulling out kuma abin zai daraja.
Na'am.
Wanda wannan darajar shi kuma kuɗin zai sa i dawo. Yanzu duk wanda ya daure i kaji broilers ko menene, za ga har gida ake biyo shi saboda babu masu yi da yawa.
Na'am.
Yawwa.
To, su kuma mutane 'yan ƙasar wace hanya za su bi, ko kuma ta wane ɓangare za su ba da tasu gudunmawar domin fita daga wannan halin da ake ciki?
Na'am. Alhamdulillah, ba abin da za a ce da 'yan Najeriya, mun gode Allah, mutane ne masu haƙuri, masu dogaro da Allah, masu bin doka da oda. Saboda Malam Abubakar, abun nan da ya faru a cikin wata ɗayan nan, a wata ƙasar ce wannan labarin ma babu shi.
Ba shi ake yi ba.
Ba shi ake ba. Magana ake ta ina zan fita, ta ina zan shigo, ko ina zan tafi, ko ya zan yi.
Na'am.
To amma alhamdulillah, muna godiya ga Allah da malamanmu na musulunci da na kiristancin, kowa yana danna mutane, ana kuma ta addu'a, kuma an fawwala wa Allah subhanahu wata'ala, kuma bi iznillahi Allah zai kawo mafita. So da inna ma'al usri yusra, babu wani abu da zai tafi. Amma 'yan Najeriya dai su ƙara haƙuri, wannan wajibi ne a gaya musu. Zan so a ce inda ina cikin gwamnatin Bola Tinubu ma in ce ya fito ya ba 'yan Najeriya haƙuri, kuma ya ƙara hanzarta wani abu na gaggawa da ake yi. An ce za a fito da hatsi a rabar, har yanzu yau na karanta a jarida ne sun ce su ba ma ba su wani maganan hatsi ba. To kaga idan ya kasance kana shugaba za ka yi abu kuma magana ka bata faɗa ba ko ba a fara ɗaukan action ba, talaka sai ga kamar ma yaudararsa ake ko ba a yi ba. Da an faɗa abu, kafin ma a faɗa a fara aiwatar da shi. Kiran da muke wa gwamnati kenan na jihohi da na gwamnatin tarayya da na ƙananan hukumomi.
Na'am. Na'am.
Faɗa da cikawa, a cikan ma kafin a faɗa, wannan wajibi ne. Yawwa, sannan kuma ɗan Najeriya duk inda ike, in ba shi da gona ya fara tunanin noma. Aƙalla ko ban yi na sayar ba dai zan yi na ci. Kuma akwai abubuwa da komai talaucinka za ka iya noma su, irin su gero, irin su dawa. Kowa ya sani suna da sauƙi. In Allah ya zub da ruwa, to kowa ya tafi ya nema. Yau in kana da shi, ina da shi, to ko ban kawo kasuwa ba dai bani buƙan tafi kasuwa, sai in bar wa wani can na kasuwa.
Ka je kasuwa.
Dole ne yanzu duk irin yanayin da kake, duk irin albashin da kake ɗauka, no matter how little it is, ka yi venturing into agriculture, ko ba don komai ba domin ka riƙe kanka.
Na'am.
Yawwa, wannan shine shawara ga 'yan Najeriya namu.
Na'am. To masu kallo, kai tsaye kuke kallon mu a shafukanmu na YouTube da Facebook a wannan lokaci wanda muke tattauna da masanin tattalin arziki. Muna tattauna akan sha'ani na yanayin ƙasa da take ciki da kuma mafita na hanyoyin da za a fita. Akwai saƙon da ya shigo aka ce: "Assalam Matashiya TV, barka da warhaka. Muna yi wa babban baƙo kuma masani akan tattalin arziki, muna yi masa barka da zuwa wannan gida mai albarka." Ya ce a gaskiya talakawan Najeriya suna cikin jarrabawa na matsin tattalin arziki, don Allah ya kamata gwamnati wato ta yi gaggawar ɗaukar mataki, don wallahi da ɗan APC da ɗan PDP babu wanda baya ji a jikinsa. To ya aiko da saƙon daga ƙaramar hukumar Hong a jihar Adamawa. Akwai saƙon Musa ya Umar ya ce: "Assalam Matashiya TV, barka da warhaka, muna yi wa babban baƙo barka da zuwa kuma masanin tattalin arziki, da fatan zai tashi lafiya." Akwai Itis Daniel Jonathan ya ce a magance satar kuɗin ƙasa, a gyara kamfanoni, a magance matsalar tsaro. Akwai Muƙaddas Kano, shi ma yana yi mana fata alkhairi. To idan muka karkato yanzu, mutane na ta tsitsi tsitsi. Ka yi maganar ana samar da abinci a Najeriya. A makon da ya gabata shugaban ƙasa ya gana da gwamnoni, sun shaida masa cewar babu buƙatar shigo da abinci daga waje. Mutane suna faɗin cewar ta yaya ko tambaya akan ana noma abinci a ƙasa amma kuma yana yin tsada, me yake kawo haka?
Na'am. To alhamdulillah Malam Abubakar, a duk tsari ana so ka yi abin da ake cewa census.
Na'am.
Na tabbatar a yanzu da ka fito daga gidanka ka san mutum nawa ne suke cin abinci a gidanka. Ko baƙi za ka yi, ka san dai a rana ba ka wuce baƙi uku, guda huɗu ko biyar.
Na'am.
Kuma ka san rabin kwano kake ci a gidanka ko kwano ɗaya kake ci a kullum a gidanka. Babbar matsalar Najeriya, duk wani abu da za ka faɗa abu biyu ne. Ko dai social media ce ta faɗa, wanda kai ka san social media a Najeriya ba ta da regulation. Kowa in ya faɗa Wani ma ɗan kasuwa ne, ai an ce dala yau 2,000, shi daga nan sai motsa. Ba fa rubutawa ba.
Jiya ma an karyar da ita da daddare.
To ka gani? To kaga wannan dole fa sai an komo an yi abin da ake cewa social media regulation. Wani social media din ma an kashe shi, an yi banishing ɗinsa daga cikin system ɗinmu domin mu zauna lafiya. Because wani kawai zai kirkiro labari ya faɗa, wani kuma sai ya building a kansa, wancan ma sai ya building a kansa. Misali, idan ka duba a maganar a ce ana noma abinci, to yanzu Turkiya sun kaddamar da mota sabuwa, misali, tasu 'yar garinsu. Amma yaron da ya yi engineering team ɗin da ya yi leading ɗin har aka yi mota 'yar Turkiya gaba ɗaya shekara 22. Kaga kenan kana nuna ma an haife shi a lokacin mulkin Obasanjo. Gashi ya ja team an warware ƙasar daga cikin fitina ta shigo da motoci daga wata ƙasa. To idan yau kana da statistics, 'yan firamare nawa nake da su a shekara 10 nan, injiniyoyi nawa nake so na samar, likitoci nawa nake so na samar, akantoci nawa nake so na samar, architecture nawa nake so na samar. Duk wannan ƙididdigar fa statistics ne zai baka da census. Saboda haka an ce ana samar da abinci, kowa zai ce maka an ce. To amma a wace ƙaramar hukuma ne aka samar da abincin nan? Ɗaya. Wane irin age ne suka fa samar da abincin nan, mata ne ko maza ne? Demographic distribution ɗin, wanne ne ya fi baka abincin nan? Baka sani ba. Wani ɓari ne na ƙasar nan suka fi ba da abincin nan? Baka sani ba. Gonakin na kamfaninnika ne suka samar da masu yin commercial agriculture ko kuma masu yin subsistence farming iya su ci su suka samar da abincin nan? Ba a sani ba. So ce aka yi an samar da abinci tare da cewar kai ka sani inda yake baka abinci yau a Najeriya babu ƙasar da take zaune lafiya. Kaduna ta fi ko'ina ƙasar noma. Niger ta fi ko'ina ƙasar noma da faɗin ƙasa a Najeriya. 76% of land na northern Nigeria yana Niger, ba su da zaman lafiya. Katsina ba su da zaman lafiya. Kaga a nan Northwest, Zamfara, Sokoto ba zaman lafiya. A Northwest fa gaba ɗaya fa jiha ɗaya ce kake da zaman lafiya, jihar Kano. Ko ba haka bane?
Na'am.
To ta yaya za ka san an samar da abinci ko ba a samar da abinci ba bayan ƙididdigar ka ba tabbatacciya ba ce ba, kawai a baki ne aka ce an samar da abinci?
Babu ma ƙididdiga.
Ya kamata muna kira da gwamnatin tarayya, Bureau of Statistics Office ya kasance a kowace local government. Kuma particularly a agricultural system ɗinmu a nan arewa, a bana an samu kayan gona kaza, an ƙasashen maƙotanmu nan yanzu ko Chad nan yanzu suna da ton nawa suka samu a shekara na riɗi, suna da sani a faɗa a publishing. So ka san kuma nawa kake buƙata a cikin gidanka. Yanzu ka ɗauki masara, ka san ton nawa ka samu na masara, ka san a kowace shekara nawa kake ci. Da tun farko ma wannan tsadar ba za a santa ba, inda da statistics za a ce a bana muna da shortage na masara, automatically za a fara oda kafin talakan ma ya fara sani.
An yi maganinta.
Already an yi bridging ɗinta. To amma fire brigade approach muke wa harkar noma, fire brigade approach ake wa harkar lafiya. Sai cuta ta zo a ware wani maƙudan kuɗi a yi maganinta. Babu primary, abin da ake cewa primary health care. To haka noman ma shi ma fa akwai primary health care, akwai contingent decision da ake ɗauka. Yanzu ka ɗauki misali, ka ɗauki kamar shinkafa. Ya kamata a ce jihohin da suke noma shinkafa a duk ƙarshen shekara an san ton nawa suka samu. Kai in takaita maka, ka dai saniya ko? A kullum ƙasar Turkiyya ta san nama kilo nawa take ci a Turkiya. Akwai lokacin da za su ce gaba ɗaya a daina yanka shanu har kwana 10.
Saboda sun ga ƙila naman.
Saboda sun ga naman zai a ƙarar, sai ka ga gaba ɗaya an koma kan kaji. Akwai kuma mai kiwon da zai ce a ai lokacin da aka daina yanka shanu sannan zan fitar da shanuna. A shekara suna da kowace kwata akwai kwana 10 farko ko kwana 10 ƙarshe a watan a ce ba za a ci ba za a ƙara yanka ta saniya ba, so da za su ƙare, mu kuma ga abin da muke buƙata. Saniya fa kenan. To yanzu a Najeriya an san maka saniya nawa muke ci, an san maka riɗi nawa muke ci, an san maka dawa nawa muke ci. To idan ana so a tafi daidai sai an yi census, ba wai census na mutane ba, ƙididdiga kowace jiha nawa ta noma, nawa ake buƙata, kafin ka sani za ka shigo da shi ne ko za ka hana ma fitar da naka. Amma ka buɗe boda daga nan ana ta fitar da naka, kuma kai ne mai dalar banza za ka je ka shigo da shi ka kawo, su kuma sun zo sun siye maka naka arha gaga.
Tun da kaka an ce maka gero 22,000, ga azumi yanzu ya zo ya tafi 76,000. Kuma kai an zo kai ne mai dalar banza, za ka ɗau kuɗi ka je ka ƙara siyowa. Ya zama hauka kenan. Policy za ka zauna ka gyara, ka fahimci kanka: nawa nake ci a gidana kullum, nawa nake buƙata a naman miya, nawa nake buƙata a kayan miya, nawa nake buƙata a hatsi, to nawa na samu, nawa zan tafi nema. Wannan duk ƙasashen maƙotanmu, abin takaici in ka ji, duk suna da wannan tsarin. To har yanzu Najeriya ba za ta iya gaya maka ton ɗin masara nawa muke ci ba, ton ɗin shinkafa nawa muke ci ba, nawa muka noma, nawa muke buƙata, surplus muka samu bana ko shortage, da kafa ake tafiya. To wannan kullum rashin census ɗin nan, ba ma wai na mutane ba, na ƙididdigar kayayyakin abincinka, ƙididdigar kayan nomanka, babu. To kawai an ce maka an samar da abinci. In na ce ka yi proving ɗin, ka verify ɗin wannan ba data, ta ina za ka yi? Baki ne ko ya faɗa? Ta yaya ka san an samar da abinci bayan major state ɗin da suke producing abincin nan suna cikin yaƙi?
Ba ma a noma.
Ba a noman. Akwai wanda nake masa aikin alhazai, sai ya turo min tirela uku ta masara, ya ce in an siyar ni biza za a duk maka za mu tafi. Yana noma buhu 4,000 a Kira Local Government, cikin karamar hukumar Matazu, Jikamshi.
Katsina.
Jikamshi. Alhaji Sa'idu. A bana ya ce buhu 50 ma bai ba. An kore shi a garin nasa, ya koma cikin jihar Katsina.
Ba zai zaunu ba.
Ba zai zaunu ba. To ta za a ce ana noma abinci? Shi kadai in ka duba abin da yake nomawa, buhu 4,000 na masara shi kadai, bana bai noma ma 50 ba.
Kuma akwai ire-irensa.
Akwai ire-irensa guda nawa a wajejen Funtuwa axis ɗin nan, wajejen Fandogari, wajejen can, wajejen Rima, wane ne, Birnin Gwari. Suna da yawa. To babban tashin hankalin ma baka san matsalar ka ba, ballantana ka santa inda zaka fara. Wannan shine babban tashin hankalin mu ga mahukuntan Najeriya. Shugaban kasa ko kuma mahukunta sun fara ce a dan kasuwa ne, dan kasuwa ya fara gwamnati ne. To kaga fa akwai matsala.
Ba a ma san a ina matsalar take ba.
To ba a san ma inda za a je a samu solution ba ke. A je a buɗe sito a ɗebo kayan abinci, a ba za a buɗe mana sito ba. To kaga tun farko ma fa an shiga rudani.
Ita kanta gwamnatin, wato abin da na fahimta, akwai buƙatar gwamnati ta zauna da ƙwararru domin su fito mata da abubuwan da yake faruwa.
Shine babban tashin hankali. Shine abu, saboda ɗan siyasa kamar uzuri ba kuma ya sani ba. In kamfen ne a yi bushasha, a yi harar, a yi magana ta waye, ya sani. Amma in ka an zo economy ko an zo fa maganar policy, ba fa lalle komai ya sani ba. Yana buƙatar turaku.
Kowane ɓangare a bashi haƙƙinsa.
Yawwa, yana buƙatar turaku su ganar da shi ina za a fita, a musu uzuri. Yana buƙatar turaku. You need to be surrounded by professionals. A ranka ya kar a tafi nan, a kar a tafi nan. A kuma bashi da reference, ai ƙasa kaza ka ji kaza kaza akai kaza akai, a ai a nan Najeriya ma kaga wata shekara kaza akai kaza akai. In Allah ya da za a samu mafita. To amma ɗan siyasa ne ya hau siyasa, gefen san ka buɗe duk yan jagaliya ne, idan su jajir, sun ɗau makami. Ta ya za a yi wani mai hankali ya zo kusa da shi ma, ballantana har ya ba da shawara ta gari? To muna kira, muna ba su girma, muna kiran su a dawo da tsarin su ja masu ilimi a gewaye da su. Aƙalla a sati su riƙa kiran masu ilimi a fanni kaza, suna hira da Hausar da suka sani, a fayyace musu abu. In ƙara bincike za su yi, su ƙara bincike. Amma a ce an sama da abinci ta yaya a cikin jiha bakwai, shida tana cikin zaman ɗar? Yaushe aka zauna aka yi noman? Kuma in an yi noman, kai kana da ƙididdigar nawa aka samu, nawa aka faɗi, nawa aka ci riba? Babu ƙididdiga. So as long as baka da wannan statistics and bureau, ka gane?
Na'am.
Tufa har gido za a yi ta yi.
To yanzu idan na fuskance ka, sai an ƙara komawa ma fa an kalli matsalar tsaro.
Dole.
An ga ina matsala take.
Dole, domin ai na sha ai na sha gaya maka, dole fa sai an samar da tsaro.
Saboda sai tsaron ya zauna ta ƙafarsa.
Gonakin kan hanya har kullum ba su suke ba da abinci ba.
Abinci ba.
Mu a Fulani, a Fulatanci man kana gona kan hanya za a ce kar ka yi, baki zai kashe maka ita. Da ta yi kyau, kai ka shikenan, baki sai kashe ta. Da ta zo ba ta yi kyau ba, ai wannan ba ta yi komai ba, abin da za a samu kuma ya ka zo baka samu komai ba. A irin Fulani, irin camfe camfen nan na Fulani nake gaya maka. So gonar kan hanya, mahaifinmu zai ce a kar ka yi ma gona a bakin hanya, shiga jeji nan duk baki zai kashe maka gona.
Eh.
To gonakin kan hanya ma a bisa al'ada kawai sample ne na jejin su suke fito da abinci. Shiga jejin nan ya gagara. To na farko a samar da tsaro kafin abinci ya yi. In aka samar da tsaro, sai kuma a zo a duba agricultural policy ɗin nan. Ta ya za a aje abincin nan? Ta ya za a siye shi? Ta ya za a sai da shi? Ta Ya za a yi movement ɗin abincin nan daga nan ya tafi nan, daga nan ya tafi nan?
Na'am.
Duk wannan a tsari ƙasa masu saiti ana yi. Amma mu a nan harigido. Ka shiga kasuwanninmu shekara 50 baya, yadda ake ciniki a kasuwar ƙauye, yanzu ma in ka zo shi ake yi. So da ita local government ɗin da ta karɓi grant ta kashe, ba ta duba wannan kasuwar za ta kawo mata abin da ya fi grant ba forever. So ni yanzu yau ina da dama, kasuwanninmu ma yadda ake trading a kasuwanninmu ma is too local, is too antiquated.
Sai an canja shi.
An canza shi. Offices za a yi, me kake so, ga agent, ga sub agent, ga commodity merchant, ga commodity broker, ka faɗa a kai maka har lokaci kaza, sai ka sa kuɗin ka ma kuma ka bi layi. So that yadda ake cin kasuwar rana ɗaya sai ta zama 7 days ana cin ta.
Kowane lokaci, kowace rana.
Idan saniya ce, ba za ka ɗauki saniya ta kawai ka tafi da ita ka kashe ta ba. A nan wurin sai na yanka ta, sai na yi freezing ɗinta, sai na cire fatar, sai na cire ƙahon, sai na cire kofatar. So duk mahauta na sun daina tafiya cirani kudu. A nan wurin zan sama musu aiki for the whole 7 market day. Zan yi converting ɗin kasuwar, ba wai kawai one day ba. 7 day market day zan mata. To ya kamata duk masana a zo a duba. Amma yanzu ka ɗauki kasuwar Wudil. Duk duniya an ce ba kasuwar da ake aje shanu irin Wudil. Amma me wani impact ta bayar a Wudil? Wani impact ta bayar a Wudil? Ɗauki kasuwar Ciranci ta shanu a West Africa, tana ɗaya daga cikin kasuwar da take fitar da manyan shanu.
Na'am.
Amma wani impact ta ba wa ɗan Ciranci, Katsina State? Ka ɗauki Mai Aduwa, a nan wannan azumin tana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a ranar da take ci a wannan ranar, ranar Lahadi. Duk kasuwannin wurin ita ce ta ɗaya, ita ce Ɗanbatta a duk West Africa. A ranar ita take ta ɗaya a fito da shanu. Amma wani impact ta kawo Mai Aduwa? Ka dawo Ɗanbatta, ita ma Lahadi take ci, ka ga shanun da ake fita da su. Amma wani impact ta ba wa Ɗanbatta da 'yan Ɗanbatta a cikinsu? So kasuwannin nan, ni inda hali zan fito musu da tsari, za mu fito da yadda za a yi cinikekeniya a cikinsu. Ba wai kawai zuwa za ka ga kaya ba, wannan yana awo, wancan yana haɗa shanu, ana ɗora masa a mota yana tafiya. Ba haka za a yi ta ba. Yankawa za a riƙa yi a kullum. In aka yanka a kullum, a zuba a cikin ƙanƙara, a tafi a kai muku. Haka za a yi, kuma by kilo za a yi shi. Maganar hatsi ne, ba kawai za a zo a yi ta auna maka hatsi ba kawai kowa ya lodi ya tafi. Ka je ka nemi commodity merchant, ka biya kuɗin local government a cikin system.
Na'am.
An ce babu VAT ko? To babu VAT ɗin, amma akwai ai abun da za a iya sa a maimakon VAT ɗin local government ɗin ta riƙe kanta.
Na'am.
Akwai local government levy ya shiga ciki, ba wani abu ne mai wahala. Samarin wurin da 'yan dakon wurin za su samu aiki 24 hours kuma 7 days. Amma harigido ake. In ka shiga kasuwan nan namu ka gani, Alaji, yadda ake cin kasuwa shekara 50 ta iyaye da kakanni ita ake. Kai har gwanda su ma su akwai ɗan tsari, akwai sarkin kasuwa, ko ba haka ba?
Akwai sarkin tsafta da sauransu.
Akwai sarkin tsafta yana duba saniyar, ko ba haka ba ne? Akwai likitan saniya yana duba tana da lafiya. Ko yanzu babu harigido. Idan saniyar nan aka ci ta za a buɗe da abu, ba wanda ya sai hana a yanka, ba wanda ya sai hana a sai da ita.
Har ma ƙorafe-ƙorafen da ake samu akan yanka mushe ko makamancin haka.
To har gwanda ma da ɗin fa ina nuna maka akan bayan mu. To wannan shine kawai babbar matsala.
To muna godiya sosai.
Alhamdulillah.
Akwai saƙonni da suka ci gaba da shigowa. Akwai Bello Bashir, akwai Joshua Victor, akwai saƙon Mustapha Ubale ya ce fatan alheri gare ku daga ƙaramar hukumar Tofa a Yanoko. Yana kallon mu daga jihar Ogun. Akwai Adamu M. Suleiman ya ce muna tare da ku, ku tashi lafiya daga Taraba Jalingo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello.
Salamu alaikum.
Hello.
Kana jin mu?
Ina ji.
Na'am.
Barkan ku da dare. Hello.
Muna jin ka. To, ina ga ko baya jin mu.
Yana cikin hayaniya.
Na'am. To akwai saƙon Adam M. Suleiman ya ce yana kallon mu daga Taraba. Akwai Umar Mai Lemo ya ce Allah ya kawo mana mafita ya yalwata arziki. Akwai Mansur Sani unguwar Taiki ya ce assalamu alaikum, yana kallon mu daga ƙaramar hukumar Ƙara. Idan Allah masanin tattalin arziki su ba da shawara, wato ku ba da shawara a yi wa kuɗin nahiyar Afirka Domin a samu sauƙi. Wallahi wannan yanayin talakawa ke taɓawa fiye da masu hannu da shuni. Kaji shi kuma abin da ya yi magana a kai. Ina ga yana magana akan irin kuɗin bai ɗayan nan da ake son a yi na ƙungiyar ECOWAS ko?
Wannan ba za a shige shi ba yanzu.
Eh.
A sun so su sa shugaban ƙasa wanda ya shuɗe ya ce bai fahimci abin ba sai masana sun zo.
Na'am.
So masana sun nuna akwai illa a tare da shi. Abin da ake so a fito da tsari yadda kuɗin ƙasar ka zai samu value, zai samu daraja. Saboda idan ka zo ka shiga irin kuɗi na bai ɗaya na Afirka, wasu daga ciki ba za su iya ba printing ɗin kuɗinsu ba. So ba su ma kuma da central bank. So lodi ka lafta a kanka kuma duk kai za ka yi shouldering ɗin expenses ɗinsu. Ko kuma ba abin da ya fi kuma tashin hankali a tattalin arziki printing ɗin cash. Because ₦5 nan da kake gani, lokacin ina banki 2012 ana kashe mata ₦5, ₦20, polymer ce, ana kashe mata ₦5,500 a wuri a lokacin ai printing ɗinta.
Sai ₦5?
Duk ₦5. Polymer ce.
Eh.
To kuma ba ka tuna ba a Najeriya ake printing ɗin kuɗin ba. A wata ƙasar za a yi printing kuma ka ɗora ta a jirgin ruwa ka kawo ta nan. In suka zo Lagos, akwai lokacin ma da wani lokacin in za ka kai wani ɓarin a kudancin Najeriya, helicopter za ka sa, domin in ka tura a mota za a harbe a kwashe kuɗin. So printing ɗin cash ba abin da ya kai shi wahala. Cash management cost yana da yawa. So mutane kawai suna ganin ₦5 ne. Kuɗin da aka kashe aka yi ₦5 ya fi ₦5 ɗin sau 500.
To.
Polymer ne. Kuma ba za ka taɓa zuwa wata ƙasa kai printing ɗin kuɗinka a nan ba wace gari ka koma, sai ka canza wata ƙasa.
In kai a nan wancan ƙasar za ka.
Saboda security, saboda security. Sannan kuma sai ka ɗora a jirgin ruwa da 'yan sanda da sojoji na ƙasar sun rako maka shi daga nan. Sannan kuma a nan a Najeriya ba za ka ɗauka daga Lagos ba ka kai CBN na Enugu, sai a kashe direban a kwashe, sai ka yi amfani da helicopter da 'yan sanda da komai ya raka ya kai maka.
Ya ɗau kuɗin.
Kafin nan ka kai CBN, ita kuma ta fara rabawa bankuna. Ka tura ko bankuna za su ɗauko kuɗi a CBN, ka duba bullion van ɗin da arms ake tafiya da 'yan sanda da mobile. So da haka printing ɗin kuɗi yana da cikin tashin hankali duk wani economy. Because kuɗin da za ka yi hanyoyi ne da za ka yi bunƙasa ƙasarka, shi ka komo kawai kake printing ɗin takarda. Yawwa, so yana da wahala. Ana nan ana bincike a samo hanya mafita.
To in na fahimta haka, wato tsarin wato amfani da kuɗin yanar gizo zai taimaka wajen sauƙi.
Yawwa, shine ake magana online da su abubuwa.
Na'am.
Kaga you are printing
Da kuma harkar wato gudanarwar harkokin kuɗi.
online transfer.
Eh.
Yawwa, kaga a nan wurin kuɗi na moving, bankin suna ganin su, kuma they are earning the same, kuma kai kake aikinka.
Kuma ba lallai a je a dinga kashe waɗancan kuɗaɗen wajen.
Yawwa, yau kuma kuɗi da yawa sun dawo cikin system. Ka gane me nake nufi?
Na'am.
To wannan harka ce in ana son ta tafi duk bankunan ma Afirkan ko su ƙasashen ECOWAS ɗin sai sun zama bai ɗaya. Kamar yadda kake da Zenith a nan, sai ka tafi ka nemi Zenith a Tanis ko a Maradi, ya kasance duk ɗaya ne in ana so ya tafi. To amma printing ɗin cash tashin hankali ne kuma ne. Masana suna nan sun fayyace abubuwa, lapses ɗin da yawa, dan ba a kansa za mu yi magana ba ne, ban yo shiryo maka ba.
Eh.
In a kansa ne ma wata rana ka fidda fili zan fitar maka da komai filla filla, za a gane illarsa. Yawwa.
Wato abin nan ba ma mai yiwuwa ba ne, ba lallai.
Ba zai yiwu ba kwata ma wannan.
To akwai Muhammad Muhammad ya ce Allah ya ƙara mana, wato Allah ya raba mu da hauhawar tsadar rayuwa. Saboda yanayi na lokaci mun riga mun karkare lokutan.
Alhamdulillah. Saura minti 1, dama mun zo a daidai.
Eh, to ban san me za ka ƙarƙare mana a wannan lokaci.
Lokaci Malam Abubakar, 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, komai tsanani Allah zai kawo mafita.
Na'am.
Kuma kamar yadda suka sani, shugabanni su kansu abin ya ci kwaikwaye musu, amma suna nan akwai mafita da za ta fito in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Kuma muna kira da gwamnoni kamar musamman namu na nan arewa su capitalizing sosai akan harkar silos. Harkar silos ɗin nan za ta taimaka because manomi yana gidan bukka, ba za ka so ya aje abincin da za ka ci ba ko da ya samu bai da wurin ajiya.
Na'am.
Iya nasa zai ƙoƙarin ya ajiye. To gwamnati ta sai excess ɗin nan ko ta nemo investment company su sai excess ɗin nan ajiye a ƙaramar hukumar sanda aka samu wannan yanayin sai a dawo da shi simply su siya. Duk duniya haka ake yi. So da tun daga lokacin Babangida 1991 ba ƙara gina wani strategic grain center a Najeriya ba. Daga lokacin Babangida zuwa yanzu kana maganar shekara 30 da wani abu ko?
Shekara 33.
33 ce Najeriya ba ƙaruwa muka yi ba.
Ka duba gine-ginen da suke inda ka sani babu gine-gine, yau ina yake? Kaga dai duk tsiya ka san muna karuwa. Ka duba abokanka da duniya, duk ba mu da mata, ba mu da 'ya'ya, yau gashi muna da mata, kaga karuwa ake.
Na'am.
Ya kamata a riƙa tafiya da tsari irin wannan na cewar an ƙaru ko an ragu, kuma wane mataki za a ɗauka.
To masha Allah, godiya sosai. Da fata Allah ya mai da kai gida lafiya. Akwai MD ina sauraron ku, ina kallon ku daga garin Aujara a jihar Jigawa. Masha Allah, muna godiya. To masu kallo, baki ɗaya abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin. Ga kiraye-kiraye dai sun shigo amma ba su samu damar ba. Da fatan za ku tara a nan gaba idan Allah ya kai mu.
Amin.
Madadin wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, a madadin kuma baki ɗaya wato baƙon da muka kasance tare da shi a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa kasance a wani shirin na gaba idan Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah. Mu je?